Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. A title ɗin bidiyo na rubuta sabuwar hanyar da ake sacewa mutane WhatsApp. To yanzu wannan abin ƙara ƙaruwa yake yi, don kusan idan a sati ban samu masu matsala kamar mutum biyu ko uku an sace musu WhatsApp ba, akalla zan samu mutum ɗaya ko biyu haka dai irin wannan dai. Ana yawan sacewa mutane WhatsApp. To mutane da dama har yanzu ba su gane me yake sa ma ake sace musu WhatsApp ɗin ba. Kuma me ana amfani da kai ne a ɗauke maka WhatsApp ɗin a rashin sanin da kake da shi. To ya mutanen nan suke ɗauke wa mutane WhatsApp? Kana zaune zaka ga mutum ya sa lambar ka a group na Telegram, ko kuma ka bi wani group na Telegram, ko kuma ka bi group na Facebook, ko kuma ka bi group na WhatsApp, ko kuma a turo maka link ka shiga group na WhatsApp. Duk suna turo wa mutum haka irin wannan abu. To kana shiga wannan group din, zaka ga group din ya yake. Group din zaka ga ana kasuwanci sosai, ana cewa ana siyar da abu kaza, ko kuma me, idan kai abu kaza zaka samu kaza. To kusan mutane yanzu halin da ake ciki, kowa yana so ya dinga samun hanya da zai dinga rufa kansa asiri, yana neman abin da zai dinga kashewa da sauransu. To wannan abin sai ya saka, idan aka saka ka a wannan group din, baka kawo wani matsala, kullum kana kyautata zaton kan cewa wannan abin kuɗi zaka samu. To mutum ne kawai, admin din na group din da ya saka ka, idan yana so ya sace maka WhatsApp, mutane da dama suna sace wa mutane WhatsApp din, sai a saka ka a group din. Idan aka saka ka a group, gashi dai kaga group na kasuwanci da sauransu, sai a ce maka, to da Allah idan kana so ka shiga asalin, suna da tsare-tsare daki-daki a harkar group ɗinsu na kasuwanci. Sai su ce maka idan kana so ka shiga babban group ɗinsu na WhatsApp ɗin, za su turo maka wani code, sai ka tura musu. Za ka ga code kamar haka, kamfanin WhatsApp ne yake turo wannan code ɗin. To ya suke yi suke turo wannan code ɗin? Sai su je su ɗauki wata waya daban, sai su je za su yi rijistar WhatsApp, sai su saka lambar ka. Idan suka saka lambar ka, sai su ɗauko wannan, sai su ce maka sun turo code. Kai kuma sai ka ɗauka ai su ne suka turo, alhalin kamfanin WhatsApp ne ya turo. Sai ka ɗauki wannan code ɗin, sai ka tura musu. To kana tura musu, za ga sun rufe maka WhatsApp ɗinka, sun sa two step verification. Kai kanka mai karan a karan kanka mai WhatsApp ɗin, ba za ka iya shiga da lambar ka ba sai wajen kwana 5 ko 6. To kafin kwana 5 ɗin nan, su kuma sai su bi abokananka gaba ɗayansu, suna ce musu da Allah a tura maka kaza, ko a taimake ka, a yi maka kaza. Suna ta tura saƙuna na yanda za su bi su samu kuɗi. Sai ka ga wasu, idan Allah ya sa ba su da sa'a, sai ka ga abokanan suna ta tura musu kuɗin, suna ta tura musu kuɗi. To da sauran matsaloli, ya kamata ku sanar da mutane babu wani kamfanin WhatsApp da zai kira ka ya ce maka ya turo maka code wai ka tura masa. Duk wannan code da kuka gani kamar irin wannan, a ce maka WhatsApp ya tura shi, kar ku sake ku taba tura. Mutane ne yan damfara, barayi. Ya kamata kowa ya dinga kula. Kuma ina fatan wannan bidiyon da na sanar da ku, da Allah ku samu mutane waɗanda suke da ƙarancin ilimi akan irin wayannan abubuwan. Akwai wanda ba sa kallon YouTube, ku sanar da su kada wani ya ce zai turo musu code su tura shi. Dan idan ka tura shi, daga nan zaka ga suna ta bibiyar abokananka, suna ta tambayar su kuɗi da sauransu. Kai kuma watakila da akwai mutunci tsakaninka da wayannan abokanan naka, sai ga sun bi su suna ta cewa wani a tura mun kuɗi. Shi kuma abokin naka sai ya ɗauka ai kai ne kake tambaya. Wani zai ga ai wani a guri na yafi ƙarfin wannan abin da yake tambaya ta, sai ya tura, sai kuma a ta tura musu bankin su. To haka duk irin wayannan abubuwan ya kamata ku dinga kula, ku dinga kula da irin code din da kuke turawa da za a ce an turo muku wai ku tura shi. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka da farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.